Al-muhafazatu ala sala yana buƙatar mutum ya san abubuwa guda 40 domin ya ƙara sanin girman sallah. Abu na farko, ka san ma'anar sallah ɗin lugatan. In an ce as-sala, me ake nufi lugatan? Yana nufin addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Salli alaihim ay ud'u lahum, kai musu addu'a. Da haka asalin kalmar sallah a lugha yana nufin yin addu'a. Ko da baki, kai addu'a da baki, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, shine ma'anan addu'a, wato a tsagoran harshen Larabci. Sannan ma'ana ta biyu, ka san fassara addu'a a harshen shari'a da harshen malamai da islahinsu, shine ibadatu lillah. Ita sallah wata ibada ce da ake yin ta ga Allah kaɗai, zatu aqwalin wa af'alin, kuma a cikinta akwai ayyuka da ake yi da baki, kamar karatun Qur'ani, kamar tasbihi, kamar takabiri, kamar tahiyya, kamar salatin annabi, kamar sallama da kabbarori. Duka waɗannan da baki ake yi. Wa af'alin, akwai kuma ayyuka kamar tsayuwa, kamar ruku'u, kamar ɗaguwa daga ruku'u, kamar sujjada, kamar ɗaguwa daga sujjada, kamar zaman tahiyya, kamar yin sallama dama da hagu. Ma'alumatin, sananniya ne, waɗannan ayyukan sanannu ne, kuma makhsusatin, keɓantattu ne, muftataha bit takbir, muhtatama bit taslim, wanda ana shiga sallah ne da cewa Allahu akbar, in za a fita kuma ce assalamu alaikum. Ana shiga sallah da sunan Allah, ana fita da sunan Allah. Allahu sunan Allah ne, assalamu sunan Allah ne. Ka shiga da tauhidi, ka fita da tauhidi, tauhidul asma'i was sifati. Sallah wajibi ce da Alƙur'ani, sallah wajibi ce a cikin sunna, sunna wajibi ce a ijma'in malamai. Sallah ita ce imaduddin. Me ma'anan imad? Ginshiki ko? Wa amuduhu as-salah. Yace ginshikin addini shine sallah. Ashe wanda bai yi sallah ba, bai tsayar da ginshikin addininsa ba, addininsa a rushe yake. Sannan na huɗu, sallah ita ce abin da za a fara wa mutum hisabi a kansa ranar alkiyama. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da za a fara bincika a ayyukanka na tsakaninka da Allah ranar alkiyama shine sallah. In an samu sallah ta cika, sai a karɓa da ragowar ayyukanka. In an samu sallah ta tauye, sai a mayar da ragowar ayyuka. A wata ruwayan, in an samu sallah ta tauye, sai a duba nafilfili. To da nafilfili ne ake cike farilla. Da haka mu yawaita nafilfili domin suna taimakawa farilla ranar alkiyama. Sannan abu na biyar, sallah shine ƙarshen abin da za a rasa addini. In aka wayi gari an daina sallah, an kulle masallatai, to addini ya ƙare kenan. Shi yasa ake cewa akhiru ma yabqa as-sala, ƙarshen abin da zai rage wa musulmi shine sallah. A watsar da wancan, a watsar da wancan, a watsar da wancan, a watsar da wancan. To ranar da ka wayi gari ka leƙa masallaci kaga an daina sallah, to shikenan al'amari ya lalace wa musulmi baki ɗaya. Allah ya tsare mu. Sannan sallah ita ce wasiya ta ƙarshe da Annabi alaihi salatu wassalam yawa al'ummansa, yake cewa as-sala wa ma malakat aymanukum. Ina muku wasiya ku kula da sallah, ku kula da abin da daman ku ta mallaka na kuyangunku da matanku da 'ya'yanku da barorinku. Ku tsaya ku kare mutuncinsu, ku kare darajarsu, ku ba su haƙoƙinsu. Sannan abu na bakwai, Allah ta'ala ya yabi masu tsayawa da yin sallah da umarta iyalansu da yin sallah. Yana yaban Annabi yake cewa wa kana ya'muru ahlahu bis sala bis salatu waz zaka wa kana inda rabbihi mardiya. Ya kasance yana tsaye da sallah kuma yana umartar iyalansa da su kula da sallah da kuma ba da zakka. Sannan sallah ita ce ake zargin kai tsaye mutumin da ya tozarta ta. Fa khalafa min ba'din khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqauna gayya. Duk wanda ya tozarta sallah, ya wulaƙanta sallah, ya ki kula da sallah, to fa sawfa yalqauna gayya. Ka san ko daga jin gayya, ka san gayya arziki ba gayya arziki bace. Wani rami ne a cikin wuta, an ce da za a zuba duwatsu kafin su kai ƙasa sun zama toka. To nan za a saka wanda baya sallah. Sannan na goma, ita sallah ita ce mafi girma a cikin rukunan musulunci bayan tauhidi. Buniyal islamu ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala. Bayan tauhidi babu abin da yake ake nema ka yi kamar sallah. Sannan abu na 11, sallah a sama aka wajabta ta. Sauran ibadu duka a nan duniya aka saukar da su, amma ita sallah sai da aka kira manzon Allah alaihi salatu wassalam ya je sama ya karɓo mana sallah saboda girmanta.
Allah ya kira shi ya yi Isra'i ya Mi'raji, ya je ya karɓo salloli 50, ana rage biyar biyar har aka dawo biyar, aka tsaye da ita a biyar amma ladanta 50. Wannan ya nuna mana girman sallah da girman annabi da girman al'ummarsa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya wato yabi masu tsaye da sallah, ya ce qad aflahal mu'minun. Suwaye? Allazina hum fi salatihim khashi'una. Allah ya ce su ne masu nuna kushu'i, kushu'in fili da kushu'in ɓoye, kushu'in gabbai da kushu'in zuciya da kuma kushu'i a bakinsu in suna yin sallah. Sannan Allah iya bi mu'mina ya ce wallazina hum ala salatihim da'imuna. Su ne waɗanda wato kullum titir dindindin a cikin sallah suke. Ma'ana ba sa wasa da sallah. Tir da mutumin da kasuwancinsa ko sana'arsa ko ɗalibtarsa ko neman kuɗinsa ko siyasarsa ta hana shi yin sallah. Shi sa duk arzikinka in baka sallah ya tafi a banza, duk darajarka in baka sallah ta tafi a banza. Sallah ita ce take nuna kai musulmi ne. Shi sa Bahaushe ya ce sallah cinikin ɗan musulmi, ma'ana da ita ake gane musulmi da wanda ba musulmi ba in lokacin sallah ya. Sannan da Allah ya faɗi mutanen banza ya gama tattara sai ya ce illal musallina, banda masu yin sallah. Su masu yin sallah nagartattu ne, tsayayyu ne, suna nan akan tafarki. Sannan Allah ya umarci mu umarci ‘ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu akan su tsaya akan sallah. Yace wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ka umarci iyalanka da yin sallah da kuma juriya akan sallah. Ba mu tambaye ka arziki ba, mu muke azurta ka. Ƙarshe na masu tsoron Allah ne. Sannan sallah ita ce aka umarci wanda ko da bacci kake yi ko ka manta, in ka tuno ko ka farka to ka yi sallah. Yace man nasiya salata aw nama anha falyusalliha idza zakaraha fa innahu lawaqtuha fala kafarata lahu illa zalika. Wanda bacci ya ɗauke shi ko kuma mantuwa ta zo masa bai sallah ba, to lalle da ya farka ko da ya tuno yayi wannan sallah, domin babu abin da Allah ya wajabta masa kamar kula da wannan sallah din. Sannan sallah Allah ya kira ta da kalman imani, ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah ba zai tozarta imanin ku, ma'ana sallar ku da kuka aikata. Sannan sallah ita ce Allah ta'ala ya wato haɗa ta da wasu manyan ibadu. Misali, utul ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimus sala, ka karanta abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka na littafi kuma ka tsaye da sallah. Sannan kuma Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Allah kuma ka yi yanka ga Allah. Wa aqimus salata wa atu. Ma'ana a wannan halin guda huɗu, in zaka iya na farko ba za ka yi na biyu ba, in zaka iya na biyu ba za ka yi na uku ba, in zaka iya na uku ba za ka yi na huɗu ba. Haka suke a jere. Sallah a tsaye, in an kasa a yi a tsaye a jingina, in an kasa a yi a zaune ba jingina, in an kasa a yi a zaune a jingine. To in wannan hudun ya gagara sai a dawo hali uku, shine halin kwanciya. Ita kwanciya za ka iya yin ta ka kalli gabas ko ka kalli yamma ko ka kalli kudu ko ka kalli arewa ko ka yi rigingine. Kwanciya za ta iya zuwa a kowane hali, ko kai rubda ciki ma. To amma yadda rashin lafiyar naka ya nuna, wata kwanciyar likita ne zai ce ka kwanta rubda ciki saboda ciwon a bayanka yake, ko kuma ya ce ka kwanta rigingine saboda ciwon a cikinka yake, ko ya ce ka kwanta a kwiɓin dama saboda a kwiɓin hagu ciwon yake, ko ya ce ka kwanta a kwiɓin hagu saboda ciwon a kwiɓin dama yake, ko kuma a ce ka kalli gabas. Ya dangana ga irin kwanciyar da za ka yi da kuma irin yadda za ka zo a hali uku da mai Akhdari ya kawo yadda ake yin sallah a kwanci alal istihbab. Kun ga ashe sallah ba za a ɗauke maka dan baka da lafiya ba. Ko da ta kai a zuciyarka za ka yi sallah, in lokacin sallah sai a gaya maka Alhaji lokacin sallah yayi ko malam lokacin sallah yayi, sai kai niyya a zuciyarka, kai tsayuwa a zuciyarka, kai karatu a zuciyarka, kai ruku'u a zuciyarka, kai sujjada, kai sallama. Ba ga kayi komai ba amma a zuciyarka kana yin sallah, saboda iya abin da zaka iya kenan. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To haka nan a halin tafiya mutum zai sallah. A halin tafiya kuma an maka saukin abubuwa guda biyu. An maka sauƙi ka haɗa salloli masu makotaka da juna, kamar azhar da la'asar, magariba da isha. Ka haɗa su kai jam'i, kai kasru, jam'u taqdim ko jam'u ta'khir da masu ƙare da jam'u suri. Ma'ana kai azhar da la'asar a lokacin azhar, ko kai azhar da la'asar a lokacin la'asar, ko kai magariba da isha a lokacin magariba, ko kai magariba da isha a lokacin isha. Ko kuma a jam'u suri a wajen Abu Hanifa shine ka jawo la'asar zuwa ƙarshen lokacinta, kana gamawa lokacin kuma azahar kai, lokacin kuma kana gama azahar lokacin la'asar ya shigo, sai zama kayi azahar a ƙarshen lokaci, kayi la'asar a farkon lokaci.
Shine jam'u suri, wanda a sura kamar ka haɗa sallah ne, amma kuma a hakika ba haɗa sallah kai ba, kowace a lokacin ta ka yi ta, sai dai wannan a ƙarshe aka yi ta, wannan kuma a farko aka yi ta, sai suka ma kamar an yi su a tare. Haka nan ka ɗauki magariba ka kai ta ƙarshen lokacinta, kana yin ta lokacin isha yayi, sai ka tada isha. A sura kamar ka haɗa sallah, amma a zahiri kowace a lokacin ta kai ta, sai dai wannan a ƙarshe ne, wannan kuma ka yi ta a farkon lokaci. Sannan kuma za ka yi a ƙasaru, shine a zahar da la'asar da isha, duk masu raka'a huɗu an maka discount na 50%, an yage maka kaso 50 cikin 100. A zahar sai ka yi biyu, la'asar ka yi biyu, isha ka yi biyu. Ita kuma magariba tun da uku ce ba a mata ƙasaru, asuba ma biyu ce ba a mata ƙasaru. Da haka ƙasaru yana shiga salloli uku ne kaɗai, a zahar da la'asar da isha, amma magariba da asuba ba a yi musu ƙasaru. To waɗannan salloli su ne wato waɗanda a lokacin tafiya. Sannan a lokacin tafiyan nan zaka iya samun kanka a cikin jirgin sama. Mun sha yin sallah a jirgin sama, saboda kafin ku sauka lokaci ya fita, sai kawai ku nemi a gaya muku a lokacin sallah in yayi. Daga nan kana zaune akan kujerarka a ɗauranka da belt ɗinka, a nan zaka tada sallah. Kuma ina duk inda jirgi ya kalla sai kai sallah, a kowace ƙasa yake, a kowace duniya yake, sai kai sallah a haka. Haka nan mota ce ta ki tsayawa saboda tsoro ko razani, ita ma sai a sallah a cikin motar, ana zaune, kai direba kana sallah kuma kana jan mota, kana kallon gabanka kana sallah, ma mun suna sallah. In a jirgin ruwa ne ma haka za a yi, saboda fattaqullaha masatatu. Haka in halin yaƙi ne, ya dangana ga yaƙin, mu ake kawo hari ko mu muke fara hari, muke kai hari, mu ake nasara a kanmu ko mu muke nasara, kafin a fara yaƙin ne ko bayan an fara ko bayan an gama ne, tsoron daga gabas ya zo ko da yamma ko kudu ko arewa ko ta sama ko ta ƙasa, tunda irin yaƙin yanzu ba irin yaƙin da ba ne. Haɗuwa guri gudan ku yi sallah ma kun nuna target ne ku, ana iya bombing ɗinku gaba ɗaya. So da haka ita kanta sallar yaƙi yanzu ta canza saboda yanayin yaƙin ma ya canza. To amma waɗannan hadisai da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da su ake auna irin yadda za a yi sallar. Fa in khiftum farijalan aw rukbana fa inna ma huwa takbiru wal isharatu bir ra's. Kawai kabbara za a dinga ana nuni da ka, a haka za a yi sallah din. Sannan sallah tana cikin ibadar da ake yin ta da gangar jiki. In ba ku manta ba a darasinmu na can baya na mana bayani akan cewa ibada ana yin ta a hali biyar. Kun tuno? Al'ibada almaliya, ibadar da ake yi da kuɗi kamar zakka da sadaka da wasiya da kyauta da makamantansu. Ibadar da ake yin ta da gangar jiki kamar sallah da azumi. Ibadar da ake yin ta a zuciya kamar imani. Ibadar da ake yin ta da kuɗi da jiki kamar aikin haji. To sallah tana cin ibadar da ake yi da gangar jiki. Da aka sallah ta shafi zuciyarka sai ta yi niyya, gabanka sai sun yi motsi, bakinka ma sai ya yi motsi. Da aka sallah ta haɗa zuciya, ta haɗa gabbai, ta haɗa baki. Sannan kuma sujjada ana yin ta ne akan gabbai guda bakwai, da hancinka da goshinka a matsayin abu ɗaya, tafukan hannunka, gwiwoyinka da kuma can ƙarshen 'yan yatsunka. Sannan babu wani annabi da aka turo face an turo shi da yin sallah. Duka annabawa kaf tun daga annabi Adam ake sallah har ya zuwa ƙarshen annabawa, annabi alaihi salatu wassalam. To kuma sallah tana cikin abin da in baka yi ta a duniya ba sai ka sha mamaki a lahira. Domin ya ce yawma yushafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'una. Allah ya ce ranar da za a buɗe maƙyangyama a kira mutane akan su zo su yi sujjada, amma ba za su iya ba. Duk wanda baya sallah a duniya, idan Allah ya ce a zo a yi sallah, kowa sai ya kasa yi. Sannan yan wutan an tambaye su, ma salaka kun fi saƙar, wai me ya kawo ku saƙara? Kowa yana aljanna ko kuna saƙara? Qalu lam nakum minal musallina. Suka ce wallahi laifin mu ba ma sallah. Haka na hadisi ya zo daga Jabir yake cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufr tarku sala. Abin da ke bambanta tsakanin mutum da shirka, ya bambanta tsakaninsa da kafirci, shine barin sallah. So da ka daina sallah ka fita daga layin musulmi. Haka nan Abdullahi bin Buraida ya rawaito cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce al-ahadul lazi bainana wa bainahum as-sala. Alƙawarin da ke tsakanina da ku zan cece ku ranar alkiyama shine in kuna sallah. Wanda baya sallah ba zai shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma sahabban Annabi sun kasance ba sa ganin wani abu daga cikin ayyuka wanda kai tsaye in ka bar shi za a iya ce maka kafiri in ba sallah kai tsaye ba. Sannan Imamu Ibn al-Qayyim ya rawaito cewa ya kawo dalilai guda 22 da ke tabbatar da cewa wanda ya daina sallah ta hanyar ƙiyayya ga sallar da inkarin sallar, to kai wannan ya fita musulunci. Inda aka yi saɓani, wanda ya bar sallah ta kasulan, ya bar sallah da kasala, wannan shine ake cewa yana nan a musulmi ko kuma ba musulmi ba ne. To.
To a ce ma ana saɓani akan kai musulmi ne ko ba musulmi ba ne, saboda baka kula da sallah, ya ishe ka hatsari. Sannan Ƙur'ani da sunna da ijma'in sahabbai ya tabbatar da cewa wanda ya daina sallah ba za a ƙirga shi a cikin musulmi ba. Sannan daga cikin fa'idodin sallah, tana hana alfasha da munkari. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Idan mutum yana kula da sallah, zaka ga halinsa yana gyaruwa, ɗabi'arsa tana gyaruwa. Mafi girman ayyuka da mutum zai yi bayan shahada shine mutum ya yi sallah akan lokacinta. Sannan sallah tana kankare kurakurai, kamar yadda ɗayan ku Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da misali, ya ce misalin sallah kamar a ce ka yi swimming pool ne a ƙofar gidanka, kullum ka fito ka yi wanka sau 5. Ya ce za a same ka da datti a jiki? Sahabbai suka ce a'a. Ya ce to sallah kamar kullum ka yi wanka sau 5 ne. In kana sallah, wanke zunubinka kake, kana wanke kurakuranka. Da haka kada ka kuskura wani abu a duniyan nan ya hana ka kula da sallah. Sannan sallah tana kankare zunubai. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce salloli guda 5 da azumi zuwa azumi da juma'a zuwa jama'a suna kankare abin da ke tsakaninsu na laifuffuka idan an nisanci kaba'ira. Sannan sallah haske ne ga mutum a duniya da lahira. As-salatu nurun was-sadaqatu burhan. Idan kana sallah, kana ƙara wa kanka haske a rayuwarka ta duniya da lahira. In kana sadaka, kana ƙara wa kanka garkuwa. Duk maƙiyinka ba zai karya ka ba in kana sadaka, ana cewa Allah saka da alheri. Sannan kuma Allah yana ɗaga darajojin mutum in yana sallah. Ya ce alaika bi kathratu sujud, ka yawaita sujjada, Allah zai ɗaga darajarka. Shine Ibnu Qayyim ya ce ka dinga salloli 40 kullum. Sallah 40 ka tsaya akan ta ta ishe ka. 17 na farilla, 12 na rawatib, 11 na qiyamul laili. In za ka iya ka riƙe waɗannan 40 ɗin. 17 na farilla, a zahar 4, la'asar 4, magariba 3, isha 4, asuba 2, in ka haɗa 17. Sai kuma 12 na rawatib. Rawatib ɗin nan su ne bi kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba. In ka haɗa su zaka ga ka samu, ko kuma 4 kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba. Sun zama 12 a hadisin Ummu Salama, wanda ya kiyaye raka'a 12 nan za a buɗe masa ƙofa aljanna guda 8, a ce ya zaɓo wacce yake so ya shiga. To sannan kuma ga Annabi alaihi salatu wasallam yana yin 11 da daddare. In kana yin wannan 11 haske kake ƙara wa kanka da daraja. In kana da lokacin da zaka ja su da tsawo, sai ka ja su da tsawo. In baka da lokaci, sai ka yi su gajeru, ko da aya ɗaya ɗaya ne, ko kai daga alamtar kaifa zuwa nasi. Amma dai ka yi 11 ko? Yawwa, in kana da lokaci kuma kai izu ɗaya ɗaya, ko kai sumuni ɗaya ɗaya, ko kai shafi ɗaya ɗaya. In ma baka da lokaci, kai aya ɗaya ɗaya. Akwai wani limamin ma da aya ɗaya ɗaya yake in ya gaji. In ya ce wala dalin amin thumma nazar, Allahu akbar. In aka ɗago shi ma kai Fatiha sai ce thumma abasa wa basar, Allahu akbar. Eh, saboda haka kowace Fatiha da aya ɗaya, Fatiha da aya ɗaya, haka ake raka'a 11. Kuma cika ake a masallacinsa, cika ake yi. In zai muku mai tsawo to sai fara daga alamtara kaifa. Raka'a farko Fatiha da alamtara kaifa, raka'a ta biyu Fatiha da li'ilafi, raka'a ta uku Fatiha da ra'aital lazi, raka'a ta huɗu Fatiha da inna ɗaya kausar, Fatiha da qul ya ayyuhal kafiruna, Fatiha da idza ja'a nasrullah, Fatiha da tabbat yada, Fatiha da qul huwallahu, Fatiha da falaq, Fatiha da nasu. An yi raka'a 10 sai ayi wutiri ɗaya. In kuma ana sauri, ya ga cewa jama'a sauri kuke, aka ce eh, ya ce to ba komai. Yana yin Fatiha sai ya ce dama thumma nazar ayoyi ne gajeru guda 10 a jere. Thumma nazar, thumma abasa wa basar, thumma adbara wastakbar, faqala in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawlul bashar, sa'uslihi saqar, wa ma adraka ma saqar, la tubqi wa la tazar, lawahatun lil bashar, alaiha tis'ata ashar. Zaka aya 10, raka'a 10. Shi kuma wani masallaci shi kuma sai ya ce muku to ya kuke ji yau? Ai muku sumuni sumuni ko rubu'i rubu'i ko nisifi nisifi ko izu izu. Sai ma musu zaɓa. In kun ce ai muku sumuni sumuni, to kowane izu zai raba shi 8, ya ɗauka sau ɗaya. Dama sumuni 480 alƙur'ani. In kun ce rubu'i rubu'i 240. In kun ce nisifi nisifi 120. In kun ce izu kuma izu 60 ne. Sai ku zaɓa inda kuke so a yi muku. To kaga wannan shi ma duk dai sallah 11 ne. Ko ka yi ta da tsawo ko ka yi ta gajeriya, ya dangana ga yadda kake ji a jikinka da kuma power da kake ji. Sannan sallah Tana wato zama babban dalili na shiga aljanna. Wani sahabi yana wa annabi hidima alaihi salatu wassalam, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce tambayi me kake so, sai ya ce a ban lokaci. Sai je ya je ya zagaye zagaye dawo, ya ce ya rasulullah as'aluka murafaqataka fil janna. Me buƙatar ka kaf? Ya ce gani ga ka aljanna, ba ni da wani buri da yafi wannan. Baya son komai a duniya, kawai shi dai ga annabi ga gida, annabi ga gidansa. Sai annabi alaihi salatu wasallam da wa kai shawara? Yace ban shawara da kowa ba, gani ne komai aka ban a duniya mutuwa zan bar shi, amma in na zaɓi kusanci da kai ta dindindin ce. Sai ce to fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, to ka je ka yawaita sujjada, shikenan za mu haɗu a can insha Allah. Sannan mai tafiya zuwa masallaci yayi sallah, duk taku ɗaya ana ɗaga darajarsa, taku na biyu ana kankare zunubinsa. Sannan wanda ya sallah a cikin jam'i zai samu daraja 27 da kuma lada 25. Sannan wanda yake zama ya jira sallah liman ya iso, shi kuma mala'iku suna masa addu'a, suna masa addu'a. Wal mala'ikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi majlisin salla fihi. Sannan sallah ce ibadar da sai an shirya ake yin ta, sai an je an kamo ruwa, sai an yi alwala, sai an tafi masallaci, sai an kalli gabas, sai an sa tufafi, ba a yin ta tsirara. Kun ga saboda za ka gana ne kai da Allah. In kana sallah kamar ka kuna magana ne da Allah. Wata rana wani mutum ya zo yana so ya musulunta, sai muka tambaye shi me dalilin da yasa kake so ka shiga musulunci. Ya ce wato tunani ya yi, sai ya kasa duniya kashe uku. Akwai ba maguje, akwai kirista, akwai musulmi. Sai ce to kamar kai ne kake da 'ya'ya uku, ɗayan sunansa ba maguje, ɗayan sunansa kirista, ɗayan sunansa musulmi. Shi ba magujan nan sai ya fita ba ya manta da kai, ya ma yi watsi da uban, ba ruwansa da ubansa, ba ma ya zuwa wajen uban. Shi kuma wannan na biyun duk sati sai ya zo ku gaisa, daga nan ba ka ƙara ganinsa sai wani makon. Shi kuma wannan ɗan naka kullum sai ya zo sau biyar ya gaishe ka. Yace to a cikin 'ya'yan nan naka uku wa za ka fi so? Shi ka ji kiyasin da yi. Yace sai haka mai gaishe ka, so ya ga musulmi sun fi kusanci da Allah, saboda kullun sau biyar sai sun gaida Allah, kullun sau biyar sai sun gana da Allah. Ko me suke yi in lokacin sallah yayi, kasuwanci ne, sana'a ne, siyasa ce, malanta ce, ilimi ce, sai a ce a dakata a yi sallah. Yace to wanda ya san girman Allah yake zuwa sau biyar su gana, kullun sau biyar sai ya mutum da Allah, to wannan shi ya fi kusanci da Allah, shi yasa ya zo ya musulunta, saboda sallah ce ta jawo shi musulunci. To kun ga wannan haƙƙinsa kenan. To waɗannan su ne dalilai guda 40 da na kawo mana da zai nuna mana hafizu ala salawati, cewa mu tsaya mu kula da sallah.
Ala salawa.
Ai kun ga wannan dalilin ya isa a ce ai me?
Kiyaye sallah.
A kiyaye sallah, a kula da sallah, a yi sallah, a aje komai, a je a yi sallah. Sannan mun ji ɓangare na biyu, as-salatul wusta, ita ce sallar tsakiya ko kuma sallah mafi tsada. Mun ji sabanin malamai, amma abin da yafi shine wato a kiyaye sallolin duka guda biyar, amma a fi kula da sallar la'asar.